الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alkur'ani mai girma, wanda yau mun kai azumi 20, muna daren 21, muna daren 22 ga watan Ramadan ta shekara 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2024 na saniya. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala muna cikin suratu Ali Imran, wanda za mu tashi a aya ta 19 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ci gaba da shiryar da musulmai, wanda an ba a manta ba aya ta baya Allah ya yi bayanin cewa ya shaida, mala'iku ma sun shaida, ma'abota ma ilimi sun shaida da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai shi subhanahu wata'ala. To Allah ya bayyana cewa ya zama wajibi ga ababen halittu baki da su kaɗaita shi wajen bauta, wanda kuma duk ma'abota addinai suna ikirarin haka. An gaje wajen Yahudawa, su cewa Uzair dan Allah ne a wajen su tauhidi ne. Ka zo wajen Nasara, su ma cewa Isa, Annabi Isa dan Allah ne, tauhidi ne. Kamar yadda ka zo wajen dan hakika, shi ma menene tauhidi wajen sa? Shi da komai Allah ne, shine ka gane tauhidi. In ka zo wajen ba mu'tazili, in ka je na tauhidi shine korewa Allah sifofinsa, sunayen Allah da sifofinsa a kore. In ka zo wajen ba ash'ari, tauhidi a wajensa shine ai tawilin sunayen Allah, za a tabbata amma me ai tawili. An gane ko? In ka zo wajen ba jahami, shi kuma zai tabbatar ya kore, jahamiya ya ce Allah yana da hannu ba tare da hannu ba, yana da ilimi ba tare da ji ba. In ka haka, to don haka akan yaya za mu kaɗaita Allah? Sai Allah ya ce inna ad-dina inda Allahil islam, haƙiƙa addini a wajen Allah shine musulunci. Ibn Kathir ya ce Allah subhanahu wataala yana ba da labari da cewa la dina indahu yaqbaluhu, babu wani addini a wajensa wanda yake karɓa min ahadin, daga koma wane ne, suwal islam, ya ce in ba musulunci ba. Wa huwa ittiba'u rusuli, shi kuma musulunci nan shine bin wa? Bin manzanni. Lo shine bin manzanni. Yace fi ma ba'athahumullahu bihi fi kulli hinin, Cikin abin da Allah subhanahu wataala ya aiko su da shi a kowane zamani, yace hatta khatamu bi ko hatta khutimu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance an rufe da annabta ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi sadda jami'a ad-turuq ilayhi illa min jihati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya rufe duk wata ƙofa da za ta sadar da kai zuwa gare shi sai ta ƙofa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya aiko shi, duk wata ƙofa a ta Zabura, ta Taura, ta Injila, ta duk gaba ɗaya rufe su, in ba ta tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi, kai imani da shi, ka bi abin da yazo da shi Qur'ani, ka gaskata kuma sunna maganganunsa ingantattu, to ta nan ne kadai zaka kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yace me bidinin ala ghairi shari'ati, yace babu annam, yace faman laqi Allah, duk wanda ya haɗu da Allah, yace ba'da bi'satihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya haɗu da Allah bidinin, da wani addini, yace me ala ghairi shari'ati, wanda ba a shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yace falaysa bi mutaqabbal, wannan ba za a karɓa masa ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, yace duk wanda ya riƙe abin da ba musulunci ba matsayin addini, Allah ya ce ba za a taba karɓa masa ba. Yace wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi kuma zai kasance ranar lahira cikin hasararru. Saboda me? Saboda ya riƙe wani addini ba musulunci ba a matsayin abin da wai zai bauta wa Allah subhanahu wataala a kansa. Mala yace wa qala fi hadhihi al-aya, Allah ya faɗa a cikin wannan ayar mukhbiran bil hisari bin hisari dini, yana ba da labari akan ya yanke addini almutaqabbal, wanda za a karɓa inda wajen Allah fil islam, a musulunci, cewa inna dina inda Allah al-islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Malam Ibn Kathir yace Ibn Jarir ya ambata daga Abdullahi dan Abbas cewa ya karanta shahida Allah annahu la ilaha illahu, ya haɗe da wannan ayar wacce muke magana akan ta, inna dina inda Allah islam, sai ce shahida huwa, Allah ya shaida shi kansa, wa mala'ikatu da mala'ikunsa, wa ulul ilmi da ma'abota ilmi, min albashar cikin mutane, bi anna dina inda Allah al-islam, da cewa addini wajen Allah shine musulunci. An gane? Da haka almuhim dai addini a wajen Allah musulunci. Annabi Adam tun daga kansa har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk gaba ɗaya Allah ya aiko su akan me? Akan musulunci, akan musulunci. Wanda in ka duba alqur'ani za ga Allah ya ambata ma haka. Ka tuna iz qala lahu rabbu aslim, wa annabi Ibrahim ko sai ce lokacin da Allah ya ce da shi aslim, dan ka san musulunci daga menene? Al-istislam, mi kauya. An gane? Bayan da ƴan boko suke cewa ba minas salam, peace, daga aminci. Musulunci ba daga aminci bane, daga me? Al-istislam shine miƙa wuya. Domin inda a ce daga salam ne da ba za a yi yaƙi ba. Shi musulunci aminci ne ga wanda ya nemi abinci, zaman lafiya ne ga wanda ya nemi mai zaman lafiya, amma tashin hankali ne ga wanda ya nemi tashin hankali. An gane ko? Shi yasa za ga a ayoyi da dama Allah ya ambata. Nan kaga Annabi Ibrahim ne. A wata ayar Allah yake umarta annabinsa sallallahu alaihi wasallam yace bidalika umirtu wa ana minal muslimina.
Don aka umarce ni na kasance cikin musulmai. Haka Allah ya ba da labari akan annabawa, fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajri in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimina. Duk gaba ɗaya musulunci musulunci. Allah da yake magana akan Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da ƙarshe Fir'auna shi karan kansa qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bi Banu Isra'ila. Sai ce me? Ya ce ni ina cikin Yahudawa. Kaga su ne suke ta su masu bin saƙon wa Annabi Musa. Sai ce wa ana minal muslimina, ya san musuluncin, ni ina cikin musulmai. Haka za ka yi ta tafiya. Allah ya ba da labari wajahidu fillahi haqqa jihadi, har zuwa faɗin sa millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina. Yace addinin Annabi Ibrahim, babanku Annabi Ibrahim. Yace huwa nan malamai sun samu saɓani, yana koma zuwa ga Ibrahim ko ma na komawa zuwa ga Allah, saboda da sammakumul muslimina ne ya ce min qablu wa fi hada. An gane? Sai suka ce a yana koma ga Allah, shine ya sanya muku sunan musulmai a da san da yanzu, da sai kasance min ba'dihi kenan ko daga bayan sai ya sanya mana suna musulmai. Amma a da can wa ya sanya sunan? Allah ya san mana suna musulmai da yanzu. Haka Allah ya ba da labari a ayoyi masu ɗimbin yawa, duk ga sunan burjik, wanda duk gaba ɗaya Allah yana bayanin musulunci musulunci musulunci. Shi yasa inna dina inda Allah al-islam. In ka faɗa haka ba wai kana nufin wai addini a wajen Allah musulunci mana ba raguwa annaba ba musulunci suka yi ba. Tun asali, tun da kan annabi Adam har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, addini a wajen Allah shine me? Musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk tun da kan annabi Adam har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, da al'ummar da ta riƙi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ba zai amsa musu ba. An gane ko? Wanda musulunci abin da yake nufi tauhidi, kadai ta Allah. Wannan ita ce kuma da'awa tawa ta annabawa da manzanni baki ɗayan su. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce inna ad-dina inda Allah al-islam, hakika addini a wajen Allah shine musulunci. Yace wa makhtalafa alladhina utul kitaba, ya ce wanda aka ba littafi ba samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu bagayan, saboda zalunci bainahum a tsakaninsu. Ai baga ba'dhum ala ba'dhin, sace yayi zalunci akan sace. Fahtalafu fil haqqi, sai suka samu saɓani akan gaskiya, litahasiduhum wa tabaghidihim wa tadabuhim, saboda hasada su da me da jin haushin juna da kuma juyawa juna baya. Fa hamala ba'dhum bi bughd, fa hamala ba'dhum bughd al-ba'd al-akhar, to ne sanya sashe wa ancan sai suka tsani wa ancan sashen, ala mukhalafati fi jami'i aqwalihi wa af'alihi, abu sai saba masa akan gaba ɗaya aikinsa da maganganunsa. Wani fa a yanzu kuna tare da shi, kuna tare, yana saba ma, kuna samun saɓani da shi, kawai sai kawai ya je ya aske gemu, ya sake wanda ya yi kaza, ya zo wuce ta gaban ka yana fito, ya daɗa iska, wai ya baka haushi. A dama da ni kake ko da Allah saɓani na shi ne zai kawo ta da ka saba mun kai wannan, ya dawo baliyar sai na waƙoƙi na mutanen banza dan ka ji ka ji haushi. Kamar yadda da dama ni na zo da baka samu saɓani, ya je ɗauko iya ta makala a wuyarsa, ya zo ya wuce na yawo dan ka gani ka ji haushi. Shi ya manta Fir'auna ya dace makala ba bai ya ci ba, ƙarshen kafirci kenan ko. Shi wannan dama dama yana fakewa da ɗan musulunci in yas yau ya ɗan yabe da sunan yaban annabi wasu abubuwa na shirka wajen asali da ban arnan ne gaba ɗayansa.
Shi yasa ba a ruɗuwa da shi Fir'auna. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mafi yawanci in kaga an samu saɓani, to ilimi ne yake zuwa. Ilimi na zuwa ana ake samun saɓani. Ka duba ga mutanen Makka, da kansu gaba ɗaya a haɗe yake wajen bautan gumaka, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam na zuwa da ilimi, sai aka samu saɓani. Wasu suka yi imani, wasu suka kafirce, sai yaƙi. Haka a Madina, Yahudawa abin da yasa suka yi hijira ma suka zo Madina, dan a littafinsu sun ga siffa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana a Madina, amma kuma ba a gaya musu ba daga cikin su yake ba. Shi yasa suka zo. Har kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dinga sa ƴaƴansu suna Muhammad Muhammad suma. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da me? Ya zo da dalilai da addini na gaskiya, sai suka fara me? Sai suka fara hasada, suka ƙi yin imani. Kenan ilimi na zuwa sai aka me? Sai sa za su ce ya Muhammad, muna da tambaya, ba wanda ya sani sai annabi, ko mutum ɗaya ko mutum biyu duk duniyar nan. Ya ce in na ba ku amsa za ta amfanar da ku, za su za dai mu ji menene kaza annabi ya faɗa, me kaza, su kai gaskiya ya Muhammad, kuma sun ce a a a a, sai sai na so kai gaskiya kawai, ba ƙarya kai ba, Allah sun tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiyarsa, amma ku bi shi ba, ku bi shi, ku yi imani da shi, a'a, saboda mai hasada. Ilimi yana zuwa shikenan sai hasada ta bayyana. Da su ne suka zo da ilimin kuma same ka duba kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kaɗan, Yahudawa na Madina in sun samu saɓani da mutanen Madina, tunda mashirkai ne masu bautar gumaka a lokacin, sai da su annabinmu na ƙarshen zamani ya kusa bayyana, in ya bayyana ba ku yi imani da shi ba, za mu yayyanka ku, mu tabbatar da addinin Allah, mu ƙarfafe shi. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba daga cikin su ba, sai suka ce ba shine wannan ba. To yana ina har yau bai zo ba kuma. Tunda ba yau a lokacin sun ce da annabin ƙarshen zamani, amma yanzu kuma me sun ce a'a babu. Tunda da sun ce da akwai, amma yanzu sun ce babu. Da sai mu ga wane ne, ko Ahmad Gulam ne ko wane ne nasu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce mana yayin da ma'abota ilimi ba su samu saɓani ba sai bayan da ilimi ya zo musu saboda zalunci tsakaninsu. Allah ya ce to man yakfur bi ayatillah, kaga duk wanda ya kafa cewa ayoyi na Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, to haƙiƙa Allah mai gaggawan hisabi ne. Ai man jahada bima anzalallahu, duk abin da yayi, duk wanda yayi jayayya da abin da Allah ya saukar fi kitabihi a cikin littafinsa, fa inna Allah sayujazihi ala zalik, Allah zai sakanta masa aka haka, wa yuhasibuhu ala takdhibihi, zai masa hisabi akan ƙaryatawa da yayi. Yace wa yu'aqibahu ko ya la wa yu'aqibahu ala mukhalafatihi kitabahu, zannan zai masa hukuba akan me yasa ya saba wa littafi na Allah subhanahu wataala. Ka kula, addini a wajen Allah shine musulunci. Anan ne malamai suke kawo mana wasu hadisai. Cikin hadisan misali hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana wata rana a Umar radiyallahu anhu zai zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai to abun mamaki ya gani. An gaya masa a Taura ga wata aya a cikinta wacce ta yi kamanceceniya da Alƙur'ani, sai rubuto ta, sai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, kaga wata aya aina a cikin at-Taura ta yi kamanceceniya da abin da ka zo da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɓaci, fuskarsa ta canza, ya fara huci, sai ce kai kuna yin shakka akan abin da na zo da shi ya kai dan Khattab?
Ya ce na rantse da Allah, da Annabi Musa yana da rai ba zai taɓa rabauta ba sai ya fi ni. Umar radiyallahu anhu ya gurfana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mun yi imani da Allah da manzonsa. Ya ɗau takardar na ya nemi tanderu ya wullata ta ƙone gaba ɗayanta. Kenan masu ilimin kwamfiyar na ake cewa kome to wai nan Bible nan Qur'ani, wala aikin banza ne, ba daidai ba ne wannan. Allah bai umarce ka da wannan ba. Allah ta zai yi wa zakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, kai tunatar da alqur'ani duk wanda yake tsoron narko na zai gane. In baya tsoron narkon, na ruwanka da shi. Mun fita wa'azin maguzawa, wani da ya san Bible da ya kure fassan ya fashe da kuka, ya daga mu ya dalla masa bari, kuma bai yi imanin ba. Zaka kure sai ba aka yi ya imani, ka ja mai ayoyi na Qur'ani, in ma bai imani ba ka isar da saƙon Allah. Zabga masa waye kuma bai yi imanin ba. Yadda ya sake ba fassan haushi sai ma ya ji sai ce daman kuma a Bible a Luka lamba ta kaza a sakin layi lawaye ya ce Annabi Isa ce an mare ka a nan ka juya nan a mare ka, sai juya masa, sai fasar ya rasa wai ya zai yi, kuma ga mabiyansa da a keɓance ne, da zai iya ma miƙa wuya kawai a wuce kawai ya sa ku ta wuce. To ya sanya mabiyan shakka, kawai sai fassan ya juya ya ce kai kowa ya tafi gida, ya kore su gaba ɗaya. To kaga yanzu ya sha bari kuma bai musu musulunta ba, da Qur'ani ba ya ja da an samu lada da yawa. An gane ko? Ba ce wai kaka in da buƙatuwa ba, babu laifi inda buƙatuwa, amma asali shine ne Qur'ani, asali shine Qur'ani. Me yasa muka ce inda buƙatuwa? Wasu mutane biyu sun yi zina a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Yahuda suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wannan ma a yaron wannan yayi zina da matar wancan. Ya ce zuwa dai ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce me kuka tarar a cikin littafin ku na hukunci? Sai suka ce ai ba abin da yake cikin littafin mu sai me, sai ai bulala ai waye. Sai a kawo a taura, sai aka kawo ta, aka ajiye gado aka ɗora ta akai, aka ce a buɗe wajen rajamu, da aka buɗe sai ɗan ya ɗan sa ɗan yatsa sai danne aya. Sai Abdullahi ɗan Salam ya ce ɗage hannunka, sai ɗage sai ga aya. An gane? To kaga wannan inda buƙatuwa babu laifi, inda buƙatuwa. Amma kullum zaka fita wa'azi kana buƙatuwar Bible, kullum sai ka ga aya ta Qur'ani, aya ta Bible, wa ya saka? Wannan ba daidai ba ne, da haka mu kiyaye. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa ina hajuka, idan kuma sun yi jayayya da kai, fa qul, kace an karanta ko, aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, ni na miƙa wuya na ga Allah shi kadai, da duk wanda suka bi ni su ma sun miƙa wuyansu ga Allah shi kadai. Ibn Kathir ya ce fa ina hajuka ay jadaluka, idan sun yi jayayya da kai fi tauhidi wajen kadai ta Allah, to fa qul, kai ka ce aslamtu wajhiya lillah, ni na miƙa wuya fuskata ga Allah, wa man ittaba'ani, haka nan wanda suka bi ni su ma ne, su ma sun miƙa wuyansu ga Allah ko fuskarsu ga Allah. Ai fa qul akhlastu ibadati lillahi wahda, kace ni na sanya ikhlasi cikin bautata ga Allah shi kadai, la sharika lahu wala nid, ba shi da abokin tarayya ko wani kili da za a sanya masa, wala walada wala sahibata lahu, ba shi da da, ba shi da mata, subhanahu wataala. Yace wa man ittaba'ani, haka nan wanda suka bi na ai ala dini akan addini na, Yaqulu kama qalati, su ma sun faɗi irin magana ta. Sun me? Sun faɗi cewa su ma aslamtu wajhiya lillahi wa man aslamtu wajhiya lillah. Yace kama qala ta'ala, kamar inda Allah ya ce, qul, kace hadhihi sabili, wannan ita ce tafarki na, wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, wanda nake kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan ilimi, ana ni ɗin nan, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni. Kaga wanda ma ya bi ni shi ma wannan ita ce hanyarsa, wanda yake kira zuwa ga Allah akan me? Ilimi. Ina yan tabligh masu isar da addinin Allah da jahilci? Allah ya yi ala basiratin, akan ilimi, ala basiratin, akan ilimi. Duk mai da'awa wanda ba shi da ilimi, abin da zai bata ya fi yawa saboda me? Saboda abin da zai gyara. Bal zai rusa addinin musulunci bai sani ba ne. Garin wai shi zancen hikima wani ya gane sai dinga rushe wasu ababe na addinin musulunci. Ka kula, Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon da'awarsa a lokacin da ya dace a ce da akwai hikima ko, tunda in dai hikima, abin da muke nufi hikima da dama shine ne bi a hankali, bi sannu a hankali. Aka tambayi Abu Sufyan lokacin yana arne, me yake kiran ko zuwa gare shi? Ina kiran mu zuwa bauta Allah shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya, kuma mu daina bauta abin da iyayenmu suke bauta. Yana zagin ababen bautan mu, ai bata su. Yana kaza, yana kaza, yayi bayanin musulunci. Ko da musulmin ne, da wanda ya musulunta ne aka tambaye shi wannan amsa, ya ba da wannan amsa, ya yi bayani gamsashe. Ina fata an gane. To haka ake so ya kasance, hikima daban, isar da saƙon Allah daban. Ko ana cewa Haruna, a ji a ai ga abin da yake faɗa, gashi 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 gashi, a shikenan. Ana cewa wani za ta kai yana kafarta yan haƙiƙa, ashe ka gane da'awar tamu. To na haƙiƙa wace ba musulmi ne? Ai ba wai kafarta shi aka ba, daman ba musulmi ba ne. Ai wanda ake kafarta shi ne wanda dama asalinsa ne musulmi. Sai dai inda san musulmi ne ya shiga haƙiƙa, to shi ne za a ce an kafarta shi ma, kuma ba kafarta shi aka, ya kafarta kansa, aikinsa ne kafarta shi. Dan duk wanda ya kafarta shi ya kafarta kansa, in ya so ya bar wannan abin zai dawo musulunci. Dan da dan hakika zai zo ka ce ni kafiri ne, la ilaha illallah, na dawo, a'a. Ko za ka mutu yanzu kalmar ka ta ƙarshe ta kasance la ilaha illallah, kana hakika har yanzu, a'a, kai arne ne. Saboda ne ka yarda da cewa komai Allah ne, kowa Allah ne, kuma akan haka ka mutu. Faɗin ka la ilaha illallah ba za ta amfana daga malam kamar ya a an gaya masu Abdullahi bin Ubay bin Salul ba su ce la ilaha illallah ba. Kai duba, wallahi wanda bai san tarihi ba an gama da shi. Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya mutu aka ɗauko shi aka binne shi a haka, sai ɗansa ya zo ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an binne babana ba ai masa wanka ba, na tono shi ai masa wanka. Ya ce eh. Ya tono shi ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka san babana yanda yake da gaba da musulunci. Ya ce dan Allah ka dan bashi mayafin nan naka ai masa likkafani da shi, yiwuwar Allah ya sauƙaƙa masa azaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko mayafin da ya taɓa jikinsa, yayi gumi a jikinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko ya bayar da shi aka yi masa likkafani. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai masa sallah, wata Allah ya riga masa zai sallah. Umar ya ce ya manzo Allah kakkai abin yayi yawa, kakkai. Ya ce ba Allah ya hana ka bai? Ce a ni Allah bai hana ni ba. Cewa yayi in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Yace cewa ko ka nema musu gafara ko baka nema musu ba, in ka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Yace in na san in na ƙara akan sau 70 Allah zai gafarta masa, zan aikata. Kaga mai rahama sallallahu alaihi wasallam zai shiga Umar yana kakkai.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga yi sallah. Dai idan sai Allah ya saukar da aya cewa me na wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Yace daga yau kaka sake wannan sallah cikin waɗannan munafikan har abada, kuma kaka miƙe akan kabarinsa kana nema masa gafara. Sai bayani saboda sun mutu suna kafirai. To kaga dan haƙiƙa da yana da hankali da zai gane wannan. Wannan ba annabi da likafanin waye, tufafin annabi ne aka mai likafani. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sannan ya miƙe akan kabarin sai yana nema masa addu'a, yana nema masa rama. Amma Allah ya ce kakka sake, shi ma din kuma sun mutu suna kafirai, Allah bai yafe masa ba duk wannan da annabin ya masa sallallahu alaihi wasallam. Sai kai dan hakika me lakafanuwa aka sawa, wa miƙe a kanka, wa nema ma gafara, kawai shi kenan, kawai dan kai kafi kowa. Allah ya kiyaye mu. Da haka musulunci wallahi ba haka yake ba. Inda kawai musulunci ganin girma ne da waye da ina Abdullahi bin wallahi da dan aljanna ne wannan, da dan aljanna ne, saboda Allah zai sahaba annabi na ya an ga ba shiga gidan gwamnati ne za ka zo su kare muke a to bismillah gidan gwamnati kenan. A wajen Allah da akwai wala. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabuhu. Yace duk wanda aikin sai munana, nasabarsa ba za ta amfana da shi ba. Haka ya ce da Fatima, ya ce ki aiki ki tambaye ni cikin duk abin da na yi mallaka na dukiya, ya ce amma in biki aiki ba fala ughni anki min Allah sha'a, ba zan yi amfana da ke komai a wajen Allah ba. Kamar inda Allah ya faɗa haka ga annabi Nuh da annabi Lut akan matansu, ya ce falan yughniya anhuma ko kanata tahta abdain min ibadina salihain. Yace sun kasance karkashi manufa mataye ne na bayina na ƙwarai. Yace fa khanatahuma, suka yaudare su, sun nuna musu sun musulunta, amma ashe ƙarya suke. Yace me falan yughniya anhuma min Allah shay'a, ba za su iya amfanar da su komai a wajen Allah ba. Kai ya ce kai wa qila dukhulan nar, za a ce da su kai ku shiga wuta. Su a shebanta a ma dakhilina, tare da masu shiga a kaskance. Ba na ta waɗannan matan annabi ne sai da annabawa guda biyu, a'a babu wannan magana. Wallahi alqur'ani in kana bin sa daki daki ya wadatar, ba ka buƙatar komai. Wani ya tsaya ba ka wani labari na minti 20 minti 30 na tatsuniya ta banza, sannan wai da wannan tatsuniya wai za ka yi aiki ka jefar da alqur'ani. Ai ma magana ka ce ai ya san qur'anin shi ma, za ka gane kuranka, za ka je can gaba da idan Allah zai haɗa mu, kuma kowa sakamakon aikinsa wallahi zai girba. Da haka mu ji tsoron Allah. Malam ya ce mana, ya ce faɗin Allah subhanahu wataala fa in hajuka, idan sun yi jayayya da kai fa qul, ka ce aslamtu wajhiya lillah, ni na miƙa wuya na fuskata ga Allah wa man ittaba'ani. Haka waɗanda suka bi ni su ma sun miƙa fuskar su ga Allah subhanahu wataala. Sai ce me wa qul lil ladina utul kitaba, ka gaya wa waɗanda aka ba littafi, Yahuda da Nasara, wal ummiyina, dawa ummiyai su ne Larabawa waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu. A aslamtum, kuma kun miƙa wuyan, kun ni dai da wanda muka suka bi ni mun miƙa wuya, amma kuma kun miƙa wuyan. Fa in aslamu, idan me idan sun miƙa wuya fa gade hita da wu, to su ma sun shiryu, duk kun zama ku da su duk gaba ɗaya ne ɗaya. Wa in tawallu, in sun ci a'a su ban su yadda da abota Allah ce kaɗai ba, fa inna ma alaikal balag, kai abin da yake kanka ka isar, kuma ka isar. Ba me ya rage isarwa, ka gaya musu. Yace ai wallahu alaihi hisabuhum, shi kuma Allah hisabinsa yana me Yana kan Allah subhanahu wataala. Yace wa ilayhi marji'uhum wa ma'abuhum, kuma izuwa ga Allah makomarsu take da za a maida su kuma. Wa wallazi yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so, wa yudhillu man yasha, ya batar da wanda ya so. Walau la hikmatu fi dhalik, yana da hikima kuma cikin hakan da yake. Yace wal hujjatul baligha, da hujja mai ƙarfi. Wal hada qala, saboda haka Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, ai Allah yana kallon bayi, ai huwa alimun biman yastahiqqu al hidayah, Allah shi ya san wanda ya cancanci ya shiryu, mimman yastahiqqu dalala, da kuma wanda ya cancanci bata. Wa huwa alladhi, shine wanda la yusalu amma yaf'alu, ba tambayarsa akan me ka aikata kaza, Allah ba tambayarsa. Wa hum yusalun, mai ake tambaya. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da Allah ya masa alƙawari zai tsayar da shi da iyalansa, sai ga ɗansa ya ce ya bunayya irkab ma'ana, ya kai ɗana hau jirgin nan tare da ni, wala takum ma'al kafirin, kaka kasance cikin kafirai. Qala ta'awi ila jabal, ya ce ai ni zan ƙarfafa, zan hau wancan dutsen, ya asimuni min alma, zai kare ni daga ruwa. Ce kai la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim, ai yau ba wani mai tsira daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya ma yawa rahima, yawa rahama. Sai abin nan ya shiga tsakaninsu, fa hala bainahum al-mawju, shine kun faruwa. Sai me akala min al-mughraqin, sai kasance cikin wanda suka nutse. Kawai sai Yub ya zata dutse ne ya shiga kawai kun faruwa ya kasa. Sai annabi Nuhu ya kiran Allah, alƙawarin ka gaskiya ne, innahu min ahli, shi ai yana cikin iyalai na ne. Yace kaza kaza, sai Allah ya ce innahu laysa min ahli, ai ba cikin iyalanka, iyalanka ai wanda ya imani ne. Innahu amalu salih, ai na innahu amalu ghayr salih, shi yana aiki mummuna. Sai ce mai me dan kai tambaya Allah wannan aiki yake, sai ce fala tasalni ma laysa laka bi ilm, kaka tambaye ni abinda baka da ilimi akan sa. Ka duba saboda tsoratarwa, inni ya'izuka an takuna min aljahilina. Da ake magana annabi Nuh, ni ina ma wa'azi kaka kasance cikin jahilai. Sai ne magafara Allah, a Allah ina ba zan sake tambaya ba. Sai can ai Allah na kasance tare da kai, kowa ma na rasa, shine addini. Kaka kasance cikin jahilai, sai ne magafara Allah. Ni bai tambayi Allah ba, a'a in wannan zai Allah dai a gaya ba ko sai a gaya ba, Allah ya ce kaka tambaya, ai an gama. Mu ma kuma Allah bai babu labari, bai ce to abin da yayi kuma yayi yana kaza da wai, a'a kafiri ne, arme ne, ya mutu akan kafirci, Allah ya san kafircin nasa. Ya ce kuma kaka sake tambaya ta akai, ina ma wa'azi kaka kasance cikin jahilai masu wauta wanda za su wuce iyaka. Allah ba a tambayar sa akan me yasa ya aikata kaza, komai ka gani na Allah da akwai hikima. Koi ka sani baka sani ba, amma Allah ya sani. Shi yasa la yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna, ba a tambaya Allah akan me ya aikata, bayi ake tambaya. Yace mana ka kula wannan aya daga nan, wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum, kace da waɗanda aka ba littafi da kuma ummiyai wanda ba wanda ba su iya karatu ba, yace aslamtum, kun miƙa wuya zuwa ƙarshe. A nan wasu suna da shubuha, shubuharsu wai ana tambaya, malam ai Allah ya bayyana cewa wai Yahudawa da Nasara da wane ne duk gaba ɗaya da majusai, duk wanda ya bauta Allah kawai ɗan aljanna ne.
Ka kula ba, wai kuma da Qur'ani ake kafa hujja. Suke kawo aya innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majus wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah. Da ayoyi makamantansu manufa kamar da Allah ya yarda da su kenan. Amma wasu ayoyin ai Allah ya bayani, ya ce man amana billah innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina, sai ce man wanda ya imani da Allah ake magana, amma wanda bai imani da Allah ba banda shi. An gane wannan? Kaga a ta gaba ma man amana billah, wannan a suratul baqara, wannan ma'ida. Amma su sai su kawo shi ba ai kawai duk ma in dai mutum yana kan wani addini ya bauta Allah, to Allah ya masa alƙawarin cewa sai zai shigar da shi aljanna ko da ba musulmi ba ne. Wannan zancen banza ne. Duk wanda ya kasance ba musulmi ba, ba imani tattare da shi, wallahi ba zai taba shiga aljanna ba bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da Annabi Musa ne ko ragwa annabawa. Sai sa Allah ya ɗau alƙawari ga annabawa baki da wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum zuwa ƙarshe, qala aqrartum qalu aqrarna. Allah ya ɗau alƙawarin annabawa ya ce da abin da na baku na littafi da kaza da kaza, sannan wani manzo ya zo muku kuna da rai ya gazgata abin da kuke ɗauke da shi, za ku bi shi kuma ku karfafe shi. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Malamai suka ce ya ɗau Allah ya ɗau alƙawari akan duk wani annabi cewa in annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wasallam sai ya bi shi, sai ya gazgata shi, ya yi imani da shi, ya kuma taimake shi. Amma sai a dinga kama ayoyi na alƙur'ani kuma ana so wai ane a batar da kai da kuma aya ta Allah. Abin mamaki kenan. An gane? Mala ya ce mana wannan ayar, inji Ibnu Kafir, ya ce da makamantansu suna daga cikin dalilai a fili wanda suke nuna cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ga mutane baki da. Tunda an ce wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina, kowa an gama kenan ko? To ya ce wannan dalili ne da yake nuna cewa Allah ya aiko shi ga mutane gaba ɗaya. Yace kamar yanda ya kasance wannan dole ne ma addini ka sani be wannan ba a jahilta ka. Wannan ga zo ka ce a ya ga ya ce a annabin larabawa ne, mu dai mun bi shi, a ƙarya kake. Annabi ne na mai dole ne in kai musulmi ka yadda cewa musuluncin nan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na me na duniya ne baki da. Yace kamar yadda Qur'ani da Sunna suke bayani haka, ba a aya ɗaya ba, ba a hadisi ɗaya ba. Daga cikin wannan da faɗan Allah, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, kace ya ku mutane ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Da faɗan Allah tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamina nazira. Allah ce albarkatun Allah sun yi yawa wanda ya saukar da alfurqan Qur'ani kenan ga bawansa domin ya kasance mai wa'azi mai gargaɗin duniya baki ɗaya. Haka Allah ya bayani. Haka nan a cikin sahihai ne Bukhari da Muslim, hadisi malam ya kama na hadisai masu yawa, daga cikin su hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani cikin wani al'ummar da zai ji ni, yahudiyyun da Yahudi ne, wala nasraniyun ko ba nasari ne, ya ce wa mata ya mutu walam yu'min billazi ursiltu bi, bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ahli nari, sai ya kasance dan wuta. Wannan Muslim ne ya rawaito. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma a wani hadisi, bu'istu ila al-ahmar wal aswadi, ne ya aiko daga al-ahmar ja, wal aswadi da baki. An gani mu ne muke ta da fari da baki ko da fari, ka taɓa ganin farin mutum yawan kayan lalla? To ana cewa fari ne dai, amma mun san me ake nufi ko shi ne ja. Ya ce an aiko ne zuwa ga ja da baki.
Manufa gaba ɗaya duniya. Na taɓa ba ku labarin wani arni ɗan kudancin Sudan, ya ga wani aboki na ɗan Gini Konakari, Abdallah ba. Da ya gan shi, ya ga Abdallah ba yana alwala, ya zo tsaya yana ta kallonsa. Sai da ya gama ce, kai zo, kai ɗan uwana ne, me ya haɗa ka da addinin Larabawa? Kai kana baƙin baka fata. Sai shi ya ce kamar ya ce ai addinin Laraba ne. Ya ce to kai me kake? Ya ce Kiristanci. Ya ce ai addinin Banu Isra'ila ne, kai ma baki ne, wa Allah ya aiko mana mu baƙaƙe. Sai ya rasa amsar da zai, sai ta bai ce wallahi ko abun mamaki ne, kana baki kana ba addinin Larabawa. Ka san shi dan kudancin Sudan wanda ya tsana shi ne wa Balarabe, shi ya tsani Balarabe saboda arnan su sun fi yawa sama da musulman su. An gane ko? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ga kowa da kowa. A wani hadisi ya ce wa kana annabi yub'athu ila qaumi khassa wa bu'ithu ila an-nasi amma. Annabi ya kasance ana aiko shi zuwa mutanensa su kadai, amma ya ce ni an aiko ni zuwa mutane gaba ɗaya. An gane? Kamar yadda muka kawo ayoyi a baya, lokaci ɗaya Allah yana hada ma annaba guda biyu. Muka ce a lokaci ɗaya Allah ya aiko annabi Lut da annabi Ibrahim. Mala'ikun da za su je su halakar da mutanen annabi Lut suka biyo ta wajen annabi Ibrahim, suka gaya masa, ya ce inna fiha Luta, ai da akwai annabi Lut a cikin. Yace a mu za mu tsayar da shi zuwa ƙarshe. Kaga ya nuna ko na annabi ana aiko shi zuwa wani ɓangare, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa Allah ya aiko shi ne ga mutane baki ɗaya gaba ɗaya. An gane ko? Waɗannan hadisai suna da yawa akan haka, shi ma malam ya kawo su masu yawa. An gane? Wanda na ƙarshen da malam ya kawo shine wannan hadisin nonan yaron nan da Yahudi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je duba shi. Da ya zo duba shi sai ce ya fulani qul la ilaha illallah, ya kai wani, a wata wa ya gulam, ya kai yaro, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Fa nazara ila abi, sai kalli babansa ba Yahudi. Fa sakata abu, sai babansa ya shiru. Fa ada alai nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita masa. Fa nazara ila abi, kamar yana neman izini, sai sake kallon babansa. Fa qala abu, sai ta ati Abul Qasim, yau baban Qasim biyayya. Baban bai hude ne, ya san musulunci gaskiya ne, shi ya yadda dai shi ya mutu akan kafarta, amma dan ya tsira, wal iyaz billah. An gane? Fa qala al ghulam, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida hakika babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma hakika kai manzo Allah ne. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, atawa yana faɗa sai mutu. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana cewa alhamdulillahi alladhi akhrajahu bi minan nar, na gode wa Allah wanda ya fitar da shi da ni, malafa bisa sababi na daga me, daga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada yana farin ciki, yana jin daɗi. A tawa sai baba ya ce kai ku zo ku ɗau dan uwanku ku je ku yi masa sallah. An gane? Saboda yanzu ya san me baba Yahude ba ne. Da haka almuhim dai waɗannan dalilai ne manya da suke nuna annabta annabi sallallahu alaihi wasallam ta game duniya baki ɗaya. Ba a aiko shi kawai zuwa ina ba, zuwa Larabawa, ba a aiko shi zuwa kawai mutanen Makka ba. Litunzira Ummul qura wa man hawlaha. An gane? Haka nan ayoyin da muka gabatar duk sun mana nuni zuwa ga haka. Wallahu ta'ala ala wa alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathira.